Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karantar muku littafin Wutar Ƙaiƙayi na marubuciya Sanazziya. Ku kasance da mu ta hanyar yi mana subscribe ta taɓa alamar ƙararrawa, domin ta haka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 17. Ji ta gabanta ya faɗi, Affan kuma ya miƙa wa Faruk hannu, sai dai ga mamakin su kawai suka ga ya juya. A daidai lokacin kuma aka turo ƙofa, shigowar Yazid ya saka Sadiya miƙewa tsaye, shi kuma Faruk ya juyo. Kallon Affan ta yi, ta ga ya haɗe rai, ta mayar da kallonta ga Yazid da yake tunkaro su tare da Lukman abokinsa. Sai dai tun kafin su ƙarasa, Faruk ya tare su. Sadiya ta lumshe ido, don ta san zuwan Faruk ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Malam, lafiya kuwa? Na yi tunanin babu abin da ya saura, mene ya kawo ka gidanmu? Murmushi Yazid ya yi tare da faɗin, akwai kuwa, idan ka manta zan tuna maka. Akwai Najma da Ihsan, kuma su ne suka kawo ni gidan nan. Su ma yanzu baka da cikakken iko da su, don haka ka fice ka bar mana gida. Ko dai har yanzu baka warke daga ciwon san ba, to ka sani Sadiya ta maka zarra kuma ta fi ƙarfinka ko da a mafarki kuwa. Jin haka ya saka Faruk cikin ɓacin rai ya ɗaga zai wanka masa mari. Faruk, Sadiya ta yi saurin furtawa, hakan ya saka shi tsayawa cikin ɓacin rai, ya juyo ya kalle ta, da sassarfa ta ƙarasa inda suke. Baka da hankali ne? Abban su Najma ne fa, ko ma waye? Ya furta cikin tsawa. Jin hayaniya ya saka Saddiqa da Surayya fitowa daga cikin gidan. Yazid kuma a gidan nan? Saddiqa ta faɗa tana ƙarasawa. Lafiya kuwa? Mene ke faruwa? Ta furta lokacin ta ƙarasa gabansu. Kana kallon wannan zai aure ta, saboda ta fi ƙarfinka har abada, ya nuna Affan da hannu. Hannu Sadiya ta saka ta dafe kai, ganin Yazid na neman tona asirin da babu wanda ya sani. Wai mene ke faruwa ne? Yazid, dan Allah kar ka biye wa Faruk ku ta yin sa'insa. Kallonsa Faruk ya yi sannan ya ce, to bari ka ji, muna nan da kai zaka ji labarin aurena da Sadiya. Kai, ni da kaina sai na kawo maka katin ɗaurin aure. Surayya baki ta saki yayin da Saddiqa ta ɗauki maganar a matsayin shirme. Faruk, idan na isa to kar na kuma jin kayi magana. Anti Saddiqa, ki ƙyale ni da shi, yana kallo na a matsayin wanda ba zai iya ba. To ina iyawar bayan har jinya kai ka tashi bata so ka ba. Ai da tun kana jinya ta tausaya maka. Ko ka ɗauka ban san komai ba? Sadiya ba matar yara ba ce. Sai lokacin Sadiya ta fashe da kuka, kawai ta durƙushe a ƙasa. Faruk, ka koma gida ko na kira mami. Babu inda zan koma sai dai idan tare da ita, dan ba zan bar ta da wannan azzalumin ba. Sadiya, tashi ki koma ciki, Saddiqa ta faɗa tana kama hannunta. To mene ya kawo shi? Ya koma inda ya fito mana. Ina ruwanka? Kai dai ka tafi kawai, ta faɗa rai ɓace. Tana miƙewa ta janye hannunta daga na Faruk, ta ƙarasa gurin Affan da sauri. Affan, dan Allah ina so ka turo magabatanka tare da sadaki a satin nan. I'm Sadiya, I'm very sorry. Ni ban san mene zan faɗa ba, I'm speechless because shi wannan ɗan uwanki ne, wannan kuma tsohon mijinki ne, kuma akwai yara tsakani. Kar ka damu, ka tafi kawai, za mu yi waya. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, but dan Allah kar ki ɗaga hankalinki. Kai ta gyaɗa tana murmushin yaƙi. Suna zaune a falo, kowa ya yi shiru har lokacin Sadiya takan goge hawaye, shi kuma Faruk ransa a ɓace yake sosai ganin mami ta bawa Yazid damar shigowa. Daman na zo ne na karɓi yarana ne dan ina son riƙon su ya dawo hannuna. Cikin tashin hankali Sadiya ta ɗago kai tare da faɗin, wallahi baka isa ba, ba zan taɓa yarda in bayar da ƙananan yarana ba. Kar na ƙara jin kin yi magana, Mami ta faɗa rai ɓaci. Daman ko bai zo ba na yi niyyar mayar masa, dan ba na son ya riƙa mana sintiri gida. Na fi son a rabuwa ta har abada. Da sauri ya ɗago ya kalla Mami, sai kuma ya sake sauke kai ƙasa. Faruk kuwa daɗi ya ji, sai dai bai so Mami ta yi furucin za ta mayar masa da su Najma ba. Mami, gaskiya ni ma ban bayar da goyon bayan a bashi yaran ba, saboda mata ne kuma baya da aure, Saddiqa ta furta rai ɓaci. Amma ai ina da iyaye kuma ina da ƙanne mata. To hakan me zai amfanar? Yazid, wallahi ba zan baka yarana ba, sai dai duk abin da zaka yi kai. Saboda ban san wani hali za su shiga ba idan bana tare da su. Idan kuma mutuwa kika yi fa, ba dole a wani wurin za su rayu ba? Ni kuma wallahi sai kin bashi yaransa, sai mu gani idan rantsuwar taki ta fitawa. Mami, a gaskiya ni ma ban bayar da goyon bayan a bawa wannan azzalumin yaran ba, Faruk ya furta yana haɗe rai. Azzalumin ai ubansu ne, idan ya ga dama ya kashe su, ai jininsa ne. Da sauri ta miƙe cikin tashin hankali.
Ta yi bedroom ɗinta. Yazid da ido kawai ya bi ta, yana jin zafi a ransa. Surayya, ta shi haɗa sauran kayan yaran, daman yanzu suka dawo ai. Ya ɗauka ya tafi. Mami, dan Allah kar ki raba Anti Sadi da yaranta. Ki yi abin da na ce ko kuma ranki ya ɓaci. Da sauri ita ma ta miƙe ta bar falon. Bayan wasu mintuna, jin kukan Najima ya saka ta miƙe daga kan gadon, idanuwanta jajir, ga kanta da yake sara mata. Haka ta fito falo ta ga Yazid ya ɗauki Najima sai zillo take. Isan ce ma bata yi kuka ba. Za ta ƙarasa gurin Saddiƙa ta riƙo hannunta ta kalle cikin tashin hankali, sai ta ga ta girgiza mata kai saboda lokacin mami na tsaye. Ba su ƙaunata wallahi, na san ba za su riƙe min yarana ba, don Allah kar ku raba ni da su. Kuka sosai take yi kuma a fili. Faruk ya ƙaraso gurin tare da faɗin, ki bar su tafi, amma na miki alƙawarin za su dawo. Sai dai idan bayan raina. Mami ta yi maganar rai ɓaci. Da sauri Yazid da Lukman suka bar falon. Ita kuma Sadiya ta ƙarasa gaban mami. Mami, ni ce baki so? Idan har baki son su Najima saboda Yazid, to ni ma baki so na. Saboda idan da jinin Yazid a jikinsu, ni ma akwai nawa. Ni na haife su mami. Yadda kike jin son mu, ni ma haka nake jin son yarana. Ak bata ƙarasa ba ta ci saukar mari, ta riƙe kumatun sannan ta kalli mami. Ki dawo cikin hankalinki. Da ina son ki, ai kin ƙunsa min baƙin ciki, kin auri wanda ba zaɓi na ba, ƙasƙantattun mutane masu baƙar zuciya. To baƙin cikin da kika ƙunsa min rabinsa baki ji ba a yanzu. Doguwar ajiyar zuciya ta sauke, sai kuma ta ɗiba da gudu kamar mahaukaciya ta fita. Faruk ya rufa mata baya. A gaban su Yazid ta ja tunga lokacin suna gab da gate. Yazid, dan Allah ka mayar da auren mu ko dan yarana. Na san za su sha wahala idan ba su tare da ni. Ki yi haƙuri Sadiya. Na miki alƙawarin yaran nan za su zauna ne kamar kina tare da su. Yazid, wani zunubin na aikata maka da kake son raba ni da rayuwata? Ina son yarana, dan Allah ka tausaya min. Ta furta tana kai gwiwoyinta ƙasa. Lukman wucewa kawai yayi dan ji yayi kamar zai zubar mata da hawaye. Faruk na ƙarasowa ya fuski hannunta har sai ta miƙe tsaye ta kalle shi rai a ɓace ce, ka cika ni. Ba zan cika ki ba. Bai kai matsayin da zaki durƙusa masa ba saboda babu laifin da kika yi masa. Ɗayan hannun da suka tana ƙoƙarin fuske hannunta daga riƙon da Faruk ya mata, amma ta kasa. Ki yi haƙuri Sadiya, shine abin da Yazid ya furta sannan ya wuce. Hannu ta saka ta riƙe wuyanta saboda jin wani abu da ya tokare sa. Bata san lokacin ta ɗaura kanta a kafaɗar Faruk ta fashe da kuka, shi kuma a lokacin ya ji wani abu ya tsikare shi tun daga babban yatsansa na ƙafa har zuwa ƙwaƙwalwarsa, sai dai ba zai iya janye ta ba, kawai ya sauke ajiyar zuciya. Dare yana zama ya kalle su. Yana Fab bata fito ba? Waye kuma Fab ɗinka? Aikin san waye baya nan ana. Ya mayar wa da Surayya amsa, dan a yanzu da yake jin zai iya zama da ita a matsayin mata, ba zai iya kiranta da anti ba, sannan kuma ba zai iya faɗin sunanta gatse-gatse a gaban wasu ba, amma a gabanta yana iya faɗa. Sau biyu ina zuwa amma ta ƙi fitowa, kuka kawai take, ga anti Saddiƙa ta tafi. Miƙe waye mami ta kalle su. Faruk, ka zauna ka ci abincinka, kar ka biye mata. Idan ta jinyar ciki ta dame ta, ai za ta fito. Ba zan iya ci idan har ba ci ba. Ya ɗiba abinci a plate mai yawa sannan ya ɗauki gorar ruwa ya wuce. Yana shiga ya ganta a kwance kan gado, ko ɗan kwali babu, ta baza gashin kanta da yake a tsefe. Bata ɗago ba duk da bata san an shigo ba. A gefen gadon ya zauna sannan ya ɗauki ɗan kwalin da ke gefe. Sadi. Jin muryar Faruk ya saka ta yi saurin ɗagowa ta kalle sa. Miƙa mata ɗan kwalin yayi, ta karɓa ta ɗaure kanta, sai dai gashin ya fito ta ƙasa kasancewa tana da yalwar gashi. Kallonta yake sai yake ganin kamar ta koma masa wata sabuwa fil a leda. Ya kare mata kallo tun daga sama har ƙasa, zuciyar shi na jin kamar ya janyo ta jikin shi ya rarrashe ta. Ajiyar zuciya ta sauke sai kuma ya dawo daga duniyar tunanin da ya faɗa. Ba shi take kallo ba, idanuwanta suna kallon gefe. Abinci na kawo mu ci, dan na ce idan baki ci ba ni ma ba zan ci ba. Na ƙoshi. Ni na san kina jin yunwa, dan Allah kar ki azabtar da kanki da yunwa. Kuka ta saki a fili ta kalle shi. Yaro, me su Najma suka yi wa mami ta tsane su? Ko za ta tsane su saboda Yazid, ni ma ya kamata so su saboda ni. Amma tun kafin na samu matsala da Yazid, daman mami ba ta ƙaunar yarana. Wallahi mami na ƙaunar su. Kawai dai Yazid ne take jin haushi. Na san an raba ni da yarana ne saboda ƙuntata min.
Na miki alƙawarin yaranki za su dawo gare ki, ko ba yanzu ba. Idan har ba su dawo gare ni a yanzu ba, na san ba za su dawo ba, saboda ba ni da yadda zan yi. Akwai. Kallon shi da ranannin idanuwanta ta ce, "Ta wace hanya?" Plate ɗin ya ajiye a side drawer sannan ya kalle ta. "Idan kika aure ni, ni zan riƙe yaranki tamkar mahai." "Ya isa, Faruk," ta furta tare da dafe kai. "Ka riƙa faɗin abin da zai yiwu. Kina ganin kamar ba zai yiwu ba ne?" "Eh, saboda ni yayarka ce kuma bazawara. A hakan nake son ki." Murmushin takaici ta yi tare da faɗin, "Idan har ba so kake zuciyata ta buga ba, to ka tashi ka fita ka bar min ɗaki. Sadiya, ka fita Faruk," ta furta cikin tsawa. Miƙewa ya ce, "Zan fita daga cikin ɗakin ki, amma ba zan iya fita daga rayuwarki ba. Ina son ki, kuma a wannan karon zan yi yaƙi ne har sai na ga na mallake ki, kuma zan sanarwa da kowa cewar ke nake so, ciki kuwa har da Babba Umaru. Idan kai mahaukaci ne, ai su ba mahaukata ba ne." "Na haukace kam, in dai akan son ki ne, ai na daɗe da hauka." Yana gama faɗa ya fice. Ranar shi ma bai ci abinci ba, haka ya kwanta ya kuma kasa bacci, yana tunanin ta ina zai ɓullo wa lamarin. Haka ɓangaren Sadiya, kwana tai tana kuka, idan ta gaji za ta huta, sai kuma ta ɗaura daga inda ta tsaya. Tun asuba mami ta jiyo kakarin amai, don haka da sauri ta nufi ɗakin nasu. Surayya ta riƙe ta a toilet, ita kuma sai amai take, babu komai a aman face ruwa. Hannu ta saka biyu ta riƙe kanta lokacin da yake juya mata. "Kin ga, maza je kira Faruk." "Mami, gani yanzu na dawo daga masallaci, waye ba lafiya?" Ya faɗa yana shigowa, dan shi ma kakarin ne ya saka shi shigowa ɗakin. "Sadiya ce babu lafiya, ɗauko ki akan miro ka fito da mota mu kai ta asibiti." Ba su katse mata magana ba har sai ta gama tare da jaddada musu cewar suna son tsayar da ranar biki nan da wata 3. Aida ta yi murmushi tare da faɗin, "Kuma ni Affan bai sanar da ni ba, amma Anni, ke ce kika yanke hukuncin ko kuma wa?" Kallonta Anni ta yi kafin ta ce, "Ya miki yawa ne a rage?" "A'a, Farhan ba ta yi magana ba sai ni." "To ai na ga ke ce mara kunyar, tunda maganar bikinki ake ke tsoma baki." Jin haka ya saka duk yanayinsu ya canja. "Anni, bikina ko dai na Farhan?" "Bikinki da Affan, dan cewa ya ke ce zaɓinsa." Ba ta san lokacin da ta miƙe tsaye ba, Farhan kuwa ji ta gabanta na bugawa. "Anni, hala kin manta ina tare da Nasir? Kuma ko da Affan ya zo mun yi deciding Farhan ce, ita ma har ta aminta da shi. Wani aminci ita da ko namban juna ba su?" Ta riƙa shan ƙamshi tana muskilanci na iskanci. "To ai kuwa idan ma hange take ta daina, saboda ke ya zaɓa kuma babu abin da zai hana auren ku." Farhan da gudu ta yi ɗakinta, ita kuma Aida ta dafe kai. "Anni, dan Allah ki ƙara magana da su, wallahi ina son Nasir." "Kina son Nasir amma ƙaddara Affan ta zaɓa miki. Aida, shi fa Nasir ɗin nan bai shirya aure ba, saboda sau biyu ana cewa ya fito amma yaƙi. To mene amfanin soyayya ta gaibu?" Duk yadda ta so Anni ta fahimta amma ta ƙi, sai kawai ta juya ta yi bedroom. Tana shiga Farhan ta ɗago ta kalle ta. "Walla ban ga wanda ya isa ya hana ni auren Affan ba, ko da kuwa ke ce." Cike da mamaki take kallon Farhan, sai kuma ta goge hawaye tana murmushi. "Wai kina yi wa Affan wannan son amma kika kasa tsayawa ku fahimci juna? Ke ai da ki shiga hankalinki, ni ba sa'ar ki bace." Murmushin yaƙi tai sannan ta ce, "Tun zuwansa ni ban ɗaura raina a kan shi ba, saboda ina son Nasir kuma da shi nake son rayuwa." "Idan har haka ne, me yasa Affan ya zaɓe ki?" "Saboda shimfiɗar fuska ta fi tabarma. Zan faɗa miki gaskiya, wannan jin ajin da kike yi babu abin da samari kike kallon shi face wulaƙanci. Ko shi Affan tun ranar da ya zo abin da kika riƙa yi na ga bai ji daɗi ba, kuma fuskar shi ta nuna. Sai dai shi mutum ne mai zurfin ciki, shi yasa ma bai taɓa faɗa min ba. Kuma idan kin lura bai kuma dawowa ba, sai dai ya faɗa min cewa zafin kishin matarsa ta farko shine abin da ya ja mata baƙin jini a gurin familinsa. Sannan kuma ya fara tunanin ƙara aure. Wannan yarinyar da aka kashe gab da bikinsu ita ce ya niyyar aure." Zama Farhan ta yi tare da faɗin, "Ni ma da wasa nake, kin san bani da wannan kishin. A yanzu ba zan gane ba, amma a shawarce ko kina da shi to ki rage." "Ai da wallahi na ji ina son shi. Ta ina kike tunanin zan ɓullo wa lamarin? Dole mu zauna mu nutsu sannan mu tunani akan mafita. Gaskiya jininta ya yi ƙasa sosai, dole sai an ƙara. Zafin zazzaɓin ne ya jawo haka. Dan da ba ku kawo ta asibiti da wuri ba, Gaskiya da wata maganar ake ba wannan ba. Surayya ta kalli Mami cikin tashin hankali. Dakta, a rubuta sai a je a saya a saka mata. Haba Mami, mene amfanin jini ya zo iri ɗaya? A ɗebi nawa a saka mata. Blood group ɗinmu ɗaya. Dukkanmu A+ ne. Faruk, na manta ai, saboda gaba ɗaya a ruɗe nake. Ku je a ɗiba, ki kuma Surayya ki je ki sayo masa malt da madara. Suna zaune, jinin yana ɗiga a hankali. Surayya na riƙe da hannun da aka saka cannula. Mami na zaune kan kujera, shi kuma yana tsaye. Jini na da na Anti Sadiya zai ƙara haɗuwa a yanzu. Daman kuma ita ce favorite ɗina. Murmushi Surayya ta yi, haka Mami ma, dan duk ba su kawo komai ba, bare su gane abin da yake nufi.